A jiya Asabar 22 ga watan Nuwamba shekarar 2025 ne ƙungiyar ƙwararrun manajoji ta Najeriya reshen jihar Kano, wato Nigerian Institute of Management Chartered, suka gudanar da zaɓen sabbin shugabanni. Sun gudanar da zaɓen sabbin shugabanni ne a yayin taron su na shekara-shekara wanda suka saba gudanarwa domin tattaunawa kan abin da ya shafi sha'anin ƙungiyar. Kafin zaɓen dai, wani masani a sha'anin shugabanci, wato Mr. Ola Barnabas, ya gabatar da muƙala kan muhimmancin sarrafa lokaci, wato time management, kafin daga bisani shugabannin masu barin gado su yi wa mambobin ƙungiyar cikakken bayani akan nasarorin da suka samu da ma ƙalubalen da suka fuskanta, baya ga yadda suka tafiyar da kuɗin ƙungiyar a wa'adin mulkin nasu mai ƙarewa. Dr. Kamal Mustapha Talban Gaya shi ne shugaban kwamitin zaɓen, wanda Dr. Sagir Abbas Usman ya wakilta, ya yi ƙarin bayani dangane da yadda zaɓen ya kasance.
Kamar yadda kuka gani, an gudanar da zaɓen. To, illa iyaka abin da ya kasance shine, bayan mun ba da wannan sanarwar, offices ɗin da za a yi wannan election ɗin guda takwas ne. To, sai kasance kuma mutum takwas ne, duk da sanarwar da muka bayar, suka iya nuna interest ɗinsu, abin da muke kira expression of interest, sha'awa, alhamdulillah. To, mutum takwas ne, kuma sai kasance su ne dai waɗannan members ɗin na wancan exco ɗin da suka sauka. To, abin da ya faru kenan.
A nasa ɓangaren, muƙaddashin shugaban ƙungiyar na Najeriya, Dr. Umar Musa Mustapha, ya aika saƙo ga manyan manajoji da ma sauran manyan ma'aikatan gwamnati da ke arewacin Najeriya.
Saƙonmu shine membobinmu na wannan ƙungiya a daure a riƙa zuwa meeting a kan lokaci, sannan akwai ɗan wani abu da ake biya kowace shekara, mutane su riƙa biya a kan lokaci. Ana yin kuma taro na ƙasa baki ɗaya kowace shekara. Muna son mutane musamman daga arewa nan a riƙa zuwa. Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ana kira da mutane da suke daga nan arewa, wanda muna da manajoji ƙwararru a gwamnati, a kasuwanci, a ko'ina dai, a riƙa shigowa domin zai taimaka wa yadda ƙasar ma take tafiya. Wato muna da masana iri-iri, amma mutane da suna ɗan zuzzuƙiya, ba sa son a san su. To, sai ka fito ka nuna kana nan, wani zubin za a yi da kai. Ya zama wajibi mutanenmu na arewa su riƙa shiga irin wannan ƙungiyoyi.
Kwamared Rabo Ado Shu'aibu shine shugaban ƙungiyar da aka sake zaɓa a karo na biyu, ya bayyana abin da za su mai da hankali a wannan wa'adin nasu na shekaru 2.
Ƙudurorin namu shine cewa za mu ƙara ƙaimi, za mu ƙara ƙarfi akan abubuwan da muka yi da. Saboda wannan sake zaɓen namu da aka yi ya nuna mana cewa an gamsu da iya ƙoƙarin da muka yi. Shi yasa har ta kama cewa yanzu haka an sake zaɓen mu mu sake yin karo na biyu. To, wannan zai zama mana da amfani sosai. Kuma ina tabbatarwa da mambobinmu cewa za mu ci gaba da ƙwazo da ƙoƙari mu tabbatar cewa mun ɗaukaka wannan institute tamu a nan Kano.
Sabbin shugabannin ƙungiyar da aka zaɓa sun haɗar da Rabo Ado Shu'aibu a matsayin shugaba, Murtala Alhaji Garba mataimaki, Muhammad Rabiu El Yakub sakataren kuɗi, Kabiru Nasir Isa sakataren zattaswa, Adamu Abdullahi ma'aji, Aisha Olajumeke mai bincike a ƙungiyar, Addawo Usman jami'in yaɗa labarai, da kuma Isaac Akaniyeye a matsayin mataimakin sakatare. Taron ya gudana ne a ɗakin taro na ƙungiyar da ke kan titin Club Road na jihar Kano, inda ya sami halartar wakilcin ƙungiyar a matakin ƙasa da kuma mambobinta na jihar Kano. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau, daga nan GTR Hausa.